Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Mun zo muku da gagarumin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar Ubangida, laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mutumin da yake da Ubangida yana so zai mallake Ubangidansa saboda waƴansu dalilai nasa. Idan mutum yana da Ubangida a ɓangaren siyasa, ko yana da Ubangida a wani ofis, ko yana da Ubangida a harkar kasuwanci, kana so za ka mallake Ubangidanka saboda waƴansu dalilai naka. To insha Allahu ga sirrin mallakar Ubangida, ga laƙani na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma kana da wata hajiyarka da kake so za ka mallake, ko kana da wata ogarka ne a ofis, ko kana da ogarka ne a ɓangaren kasuwanci. To insha Allahu wannan sirri ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma mata da maza kowa zai iya amfani da shi. Ita ma mace idan kina da Ubangida a ɓangaren siyasa, ko kina da Ubangida a wani ofis, ko kina da Ubangida a harkar kasuwanci, ko kuma kina da wata uwar gidanki ne a ɓangaren siyasa ko kasuwanci ko a wani ofis, kina so za ki mallake Ubangidan naki. To wannan sirri ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, duk mutumin da yake da Ubangida yana so zai mallake Ubangidansa saboda waƴansu dalilai nasa. Kana da Ubangida a ɓangaren siyasa, ko kana da Ubangida a ɓangaren kasuwanci, ko kana da Ubangida a wani ofis da kake so za ka mallake, to in ka yi amfani da wannan sirri to za ka mallake Ubangidan naka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne kina da Ubangida a ɓangaren siyasa ko a wani ofis ko a wani harkar kasuwanci, kina so za ki mallake Ubangidan nan naki, don yi amfani da wannan sirri. Duk mutumin da ya amfani da wannan sirrin mallakar Ubangidan, to Ubangidan nan naka za ka mallake shi, zai ja ka a jiki. Duk wani al'amura idan suka taso to za a riƙa yin su da kai insha Allah. In ma mace ne kika yi amfani da shi, to Ubangidan nan naki zai ja ki a jiki. Ko ma mene ne in ya taso za a riƙa jan ki a jiki, a riƙa yi da ke insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar Ubangidan, idan namiji ne yake so zai yi shi akan Ubangidansa, ko mace ne take so za ta yi akan Ubangidanta, to mutum zai bari sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan ya yi alwalan nan sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab, ya Rab" sau uku. To bayan mutum ya faɗa sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa iza baɗashtum baɗashtum jabberin, wa iza baɗashtum baɗashtum jabberin." Da niyyar Allah ka mallaka mun Ubangidana wane. Allah ka sa ya ja ni a jiki dukkan wasu al'amura idan sun taso, Allah ka sa ya riƙa ja ni a jikin mu riƙa yi tare. Ko wasu kwangila ne kake so za a baka, to insha Allah idan ka yi Ubangidan nan naka zai ja ka a jikin insha Allahu ta'ala. To ana yin wa iza baɗashtum baɗashtum jabberin kullum Uku tsawon kwana 9. Kullum 3,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zakaru manya guda uku, sai a zo sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Wallahi duk wanda ya amfani da wannan sirrin akan ubangidansa, to wallahi za ka ga yadda ubangidan nan zai ja ka a jiki insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da sirrika ɓangaren mallakar budurwa, mallakar bazawara a ɓangaren maza. Haka 'yan mata su ma muna ba da mallaka akan saurayi ko bazawari. Muna ba da taimako kan samun mijin aure ga 'yan mata da kuma zaurawa. Kuma muna ba da taimako akan samun haihuwa. Muna ba da kuma taimako a ɓangaren kasuwanci insha Allahu ta'ala. Fatan mu dai 'yan uwa ku ci gaba da bibiyan mu insha Allahu. A kwana a tashi wataran za mu saka sirrin da mutum yake so insha Allahu ta'ala. Da 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.